Addinina, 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 addinina ita ce ta saka ni a hanya. Na yi imani kuma ita ce za ta zama hanyar tsirata. Addini, addinina, addini, addinina. Ka san Allah kafin ka bauta masa tun farko. Nema ilimi a duniya kar ya zamo kayi rako. Duk girman ka ka tashi ka nema kar ka zamo soko. Gun yaƙi da jahilci ba kai ba ne mutumin farko. Ga sahabban annabinmu kullum sai sun yo sabko. Ba su duba irin girman da ke gare su su sassako. Ba don komai ba sai da rayuwarsu ta yo karko. Su sami ilimi don ko ina ya zamto sun leko. Addini na ita ce ta saka mu akan hanya. Addini na ita ke koya mana tarbiyya. Addini na ta nuna agun na ƙasan mu mu tausaya. Addini na ta koya mana mi zaman lafiya. Addini na yayi hani da mu bar zancen ƙarya.
Wato na ga na yi magana ne dukkanku kowa ya shiru, sai dai wannan ya kalli wannan.
Wato Alhaji Audu, only shekaran jiyan nan gafarta malam ya zo har nan gidan da kansa.
Wani gafarta malam kenan?
Malam Musa mana.
To, na ji.
So da ya zo sai ya zo da the same maganar da ka zo da ita. To kaga wannan babbar magana ce. Ya zo da kansa ya nema wa ɗansa auren ɗiyarka. Amma ka san abin da na gaya masa?
A'a.
Na ce mashi ya gaya wa ɗansa ya nemi yardar yarinya.
To yanzu Prof, menene abin yi?
To, wato kawai sai dai mu yi hakan. A gaya ma ɗana shi ma ya gwada tasa bajinta. Idan komi aka ci nasara shikenan, mu namu ai sai fatan alheri.
Yanzu dai Prof, wannan zance ka je ka sake nazari a kansa.
A sai dai tun muna makaranta ina son tambaye ka. Kwata-kwata yau ban ga sai da a makaranta ba, lafiya ko?
Eh wallahi jiya ta faɗa min cewa za su yi baƙi a gidansu.
Okay.
Shine dalilin da yasa bata samu zuwa.
A to ni lafiya ai shikenan. A to yayi.
Addinina, addinina.
Wai ke waye wannan sai da nake ta mun magana a kan shi? Dole yau sai kin bayani a kan shi.
Waye Sayyidi?
Ƙwarai kuwa.
Zuciyata ne, ruhina ne, gangar jikina ce, kuma tsoka ne na jikina.
Dakata da Allah. Na san duk wannan kalaman faɗi kike dan raina ya ɓaci.
A'a, kai ne fa ka tambaye ni wane ne shi a wajena, ni kuma nake gaya maka shi ɗin waye a wajena. Amma ban yi ba don ɓata maka rai.
Bara na faɗa miki. Ki gaggauta cire shi a cikin zuciyarki, domin kuwa idan mai waje zo dole mai tabarma ya naɗe.
Dan Allah Sani, na tambaye ka mana. So kake na cire Sayyidi daga cikin zuciyata?
Sosai ma kuwa.
Sai dai kuma gashi mutu ka raba.
Ke da shi? Haka kika ce?
Addinina, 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 addinina ita ce ta saka ni a hanya. Na yi imani kuma ita
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A Allah gafarta malam, ina da tambaya.
Allah sa mun sani mu baka.
Mutum ne yana sallah shi kadai, sai ya je ruku'u ya dago ya ce sami Allahu liman hamidahu, ya manta bai ce rabbana wa lakal hamdu. Shin kabli ta kama shi kenan?
A'a. Faɗin sami Allahu liman hamidahu mustahabi ne a cikin mustahabobi na sallah. Ba ya mata sujjada. Amma idan ka manta da sunnoni biyu ko fiye da haka, ana sujjada. Ka gane ko? Na fata kun gane.
An fahimta.
Sayyadi. A kwana biyu ne ina fuskantar barazana.
Barazana kuma? Me ke faruwa?
Ba na ce maka za mu yi baƙi kwanaki ba?
Haka.
Abokin mahaifina ne da ɗansa wanda ya karatu a Turai suka zo.
Ina jinki.
Mahaifinsa ya sanar da mahaifina cewar ɗansa yana sona. Na yi ƙoƙari in fahimtar da Sani cewar ina fa da wanda nake so, amma ya ƙi fahimta.
Kin san an ce addu'a usaiful mumini. Addu'a ita ce makamin mumini.
Haba Sani, ya za ka shigo mana babu sallama sai ka ce ba ɗiyan musulmi ba?
Dama kai ne sayyadin da nake samun labari? Ƙwarai, ni ne. Da alamun baka san ko ni wane ne.
Wai dan Allah menene haka?
So ga dukkan alamun baka san wane ne ni ba. So bara na faɗa maka, sayyada ta wace ni ni kaɗai, ba da wani ba. Don haka ka fita a harkanta, zai fi zama maka mafi alkhairi. Abin da nake so da kai ka fahimta a nan, kowane mahaluki a duniya da iya ƙaddararsa. Idan Allah ya sayyada matata ce, kai baka isa ka hana ba. Idan kuma Allah ya nufa taka ce, babu wanda ya isa ya hana.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi wanda kuka fi sani da Lukman a cikin shirin Labarina. Ina kira ga masoyana da ɗaukacin jama'a ga baki ɗaya da su kasance da mu a rukunin gidaje na Moonstone da yake Jahi, Abuja. Ina mai tabbatar muku, ku zo ku ga aljannar duniya. Na tabbatar za ku yi farin ciki.
Muradin Moonstone Estate shine bawa kowa zama a babban birnin tarayya Abuja. Moonstone Estate yana nan a Jahi a nan cikin garin Abuja. Brill Developers mu ne na ɗaya wajen samun gida a sauƙaƙe.
Masu iya magana suna cewa lafiya jari ce.
Kuma buƙatar inganta ta wajibi ne.
Sai dai hanyar inganta lafiyar yana da buƙatar yanayi mai kyau.
Da kuma ingantacciyar horo ta hanyar ba da ingantacciyar ilimi.
A bisa wannan tafarki ne makarantar koyon aikin jinya da kuma ungozoma, wato Dako College of Nursing and Sciences, ta yi zarra.
Inda take da ƙwararrun malamai masana harkar kiwon lafiya.
A makarantar ana karatun kimiyyar koyon aikin jinya, ungozoma da makamantansu.
Makarantar Dako College of Nursing and Science tana garin Sulejan Malam Auwalu.
A All Engineer Barrack, Rafin Sanyi, ta hanyar Madalla.
Domin ƙarin bayani sai ku tuntubi wannan nomban.
Ko kuma wannan nomban.
Ko ku je adireshin yanan gizo
kamar haka.
Makarantar Dako
College of Nursing and Science ita ce ta farko wajen samar da ƙwararrun ma'aikatan kiwon lafiya.
Raka'a biyu, misali raka'ar asubahi, raka'a biyu ce. Tana iya karɓar rafkanuwa ka ƙara mata ɗaya, ka yi sujjada ba'adi. Kaga daga biyu ta koma uku. Amma ba za ta ɗauki ka ƙara mata biyu. Raka'a uku ta magariba za ta iya ɗaukar mantuwa ka ƙara mata raka'a ɗaya ta zama huɗu.
Mantuwa ka ƙara mata raka'a ɗaya ta zama biyar, amma ba za ta ɗauki raka'a shida ba a mantuwa. Sallar isha'i da azahar da la'asar su ne masu raka'a huɗu. Za ka iya ƙara musu raka'a ɗaya ka yi ba'adi, biyu ka yi ba'adi, uku ka yi ba'adi, amma ba za su ɗauki ƙarin raka'a huɗu ba da mantuwa. Man zada fi salati mislaha baɗala. Duk mutumin da ya tashi yin sallah da rafkanuwa sai ya ƙara sai ta zama kwatankwacin sallar da ake nema yi a wannan lokacin, to sallarsa ta lalace. Ina fata an gane wannan karatun. Baka gane ba? To.
Kamar sallah ne nake so in yi magariba. Ai raka'a uku ce ko? To sai na yi biyu, ya zan yi?
Yawwa, alhamdulillah. Dama mun fara magana akan ba'adi ne kafin magana akan ƙabali. Bi shi ne ai shi zan maka bayani yanzu. Raka'a uku za ka yi a magariba ko ita ce ƙa'ida. Da kai raka'a biyu sai ka ɗauka uku ka yi. Ko? Sai ka sallame. Sai ka tuna cewa raka'a uku ce amma biyu kai sallama. To sai ka miƙe tsaye. Sai ka kawo ɗayar da ba kai ba. To idan ka yi tahiya, maimakon ka ce assalamu alaikum za ka sallama ba, sai ka yi sujjada kafin ka yi sallama. Shine ta ansa suna sujjada ƙabali. Shi kuma wannan hukunci sunansa wa man naqasa wa zada sujjada qabala salami. Wanda ya tashi yin sallah a sallah sai ya rage wani abu, sai kuma ya ƙara wani abu. Kaga ka ƙara sallama da babu, ko baka ƙara ba? Ka rage raka'a ɗaya ko baka rage ba? To saboda ka rage ka ƙara sai ka yi sujjada ƙabali. An fahimta? Ka gane yanzu? To.
Hajara, amma kin san cewar ba daban Sayyidi ya kai zuciyarsa nesa ba, da jiya sun yi faɗa da Sani?
Shi me yasa yake haka?
Gane min hanya. Ni kam ana soyayya dole ne. Ya takura min. Amma na san menene taƙamarsa.
Me yake gadara da shi?
Saboda yana gadarar mahaifinsa aminin mahaifina ne.
To dan mahaifinsa aminin mahaifinki ne sai ya zama dole sai an miki dole kenan?
A'a, haba dai Hajara. Mahaifina yana son abin da nake so, hakan ne ma ya sa mahaifin Sayyidi da ya zo neman aurena ya ce masa babu laifi idan har ni ina so, haka shi ma da ya zo neman auren ya ce masa babu laifi. Kin ga kuwa yadda ta ake nema ko?
To ai ta kwana gidan sauƙi. Haba. Yanzu abin da ya rage kawai ki fito kai tsaye ki gaya musu ga wanda kike so.
Wannan abin da ya faru a kanka babu komai. Kamar yadda na sha karanta maka, nake koya maka a tarbiyyarka. Walau ijtama'atul ummatu ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka bi shay'in illa ma kataballahu lak. Da dukkanin al'umma za ta taru akan tana son ta cutar da kai wani abu, to ba za ta iya cutar da kai komai ba sai dai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mala'iku suka rubuta tun kana cikin mahaifiyarka. Irin wannan gwagwarmayar kakanka ya yi ta, haka kuma yi nasara a cikin gwaraza mutum shida. Tarbiyyarka da iliminka wanda ka samu a gidanku shine zai zama hoton da zai haska ka a rayuwarka ta duniya, ya haska ka a rayuwarka ta lahira. Wannan addinin namu da kake ganin sa, addini ne wanda yake sumul ƙalau, ba ɗan ta'addan addini ba ne.
Amma in ka sake ka gurɓata tarbiyyarka da biyayyarka irin wacce ka koya, to za ka iya yaɓa wa wannan addinin kashin kajin arka kallonsa da wannan sifa. Kana gane abin da nake gaya maka ko? To kai haƙuri, ba komai, komai mai wucewa ne. Eh, akwai. Amin.
Dad.
Baki ne a ofis. Ina sauri ne, ko akwai wata buƙata ne?
Dad, akwai mana.
To wace buƙata?
Magana Alhaji Jafar ne.
Eh, to ina jin ka.
Ce min kai fa aminin ka ne.
Kwarai kuwa, amini na ne.
Kinan kana da ikon da za ka yanke hukunci akan kayan sa ko da baya nan. Kuma kai ma zai iya yanke hukunci akan kayanka ko da ba ka nan.
Wannan shine amintaka.
Dad, kenan aminantakanku ta yi rauni kenan.
Ku zo mu je Site and Lifestyle.
Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Sunana Muhammad Muhammad, MC Limsi, ɗan jarida, kuma jami'in kula da al'amura na yau da kullum. Shin bana maku albishiri ba, musamman ga waɗanda ke da buƙatar mallakar filaye masu inganci cikin sauƙi? To akan ce ƙurun ƙus, zance ya ƙare. A katafariyar tsararriyar filin Queen Amina Layout da ke Minna, an fitar da tsarin gine-gine da ke da kayan alatu, kama daga shimfiɗaɗɗun tituna, wadataccen wutar lantarki, ruwan sha, tsaro da ma makamantansu. Queen Amina Layout na nan a jikin makarantar Hilltop ta baya da ke Mai Tumbi a garin Minna, wanda a halin yanzu an riga da an fidda tsarin tituna. Wani abin burgewan shine ba sai kun yi tunanin yadda za ku kai 'ya'yanku makarantu ba, duba da makwabtakar filin da wasu ingantattun makarantu na kuɗi da ma na gwamnati. Kar dai ku manta, filin na nan ta jikin katangar Hilltop da ke ta baya. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi wannan lambar ko kuma wannan lambar. Queen Amina Layout.
Ku zo mu je Site and Lifestyle.